انشروا الهدي إيمانا وموعظة.
A'a, na gane sanin yanzu.
بالجهالة قد خابت مساعينا، من ذا يفرج.
Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi a kan mita 97.5 da ma waɗanda za su saurare mu kai tsaye a wato shafinmu na Facebook suke kuma kallon mu a daidai wannan lokaci. Har ma da waɗanda za su zo su saurari shirin daga baya a BRC FM Azare, duka muna muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malam don yi mana tsokaci. Sai zango na biyu na shirin akwai tambayoyin da kuka aiko mana, kuma ga masu bibiyar shafukanmu na Facebook wato mun riga mun wallafa waɗannan tambayoyi, za mu karanto su wa malam dukkansu idan lokaci ya ba mu dama, malam ya ba ku amsa. Sai zango na uku na ƙarshe za mu buɗe muku layi ku kira kai tsaye ku miƙa tambayoyinku wa malam ya ba ku amsa. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin, kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan mai da mu hannun Dr. Ibrahim Adam Umar Disina don yi mana wato tsokaci kamar yadda aka saba. Akramakallah, yau da wacce tsaraba aka zo wa masu sauraro?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu bibiyar mu da jinmu da sauraron mu a wannan kafa ta Albarka FM 99.5, 97.5, ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, tsokacinmu na yau da ya ce yanzu kaka ta fara kunno kai, har manoma sun fara girbe wasu daga cikin amfanin gonarsu, zan yi amfani da wannan damar in ce musu kada su manta da haƙƙin musulunci. Zakka ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci biyar, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi ɗan Umar, riwayan Bukhari da Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci kan abubuwa biyar. Cikinsu manzon Allah ce wa iqamis sala wa ita'iz zakati, akwai tsaye da sallah da kuma ba da zakka. Ita zakka kusan abokiyar tafiyar sallah ce a cikin Alkur'ani. Za ka ga sau da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana koro su tare. Kuma a manufar samar da zakka a musulunci akwai sauƙaƙawa marasa shi da mabukata na yanzu yanzu, don ganin an ɗage su, an cire su daga halin da suke ciki na damuwa ko na ƙunci. Na faɗi haka saboda da yawa daga cikin mutane za ka ji suna faɗa, amma wannan zancen ba a littafi yake ba, zance ne kawai irin na kan hanya, wai cewa manufar da yasa ake so a cire zakka a musulunci shine a rage yawan talakawa a kuma wato ƙara yawan masu shi. Na'am, wannan manufa ce mai kyau. Musulunci baya son talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga talauci ma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙon Allah ya ba shi rufin asiri. A dukiya abar nema ce, kuma ita ma ana yin jihadi da ita, takan shigar da mutum aljanna. Ga dai amfaninta da yawa. Ƙur'ani ma ya ƙare ya ce mana gaba ɗaya ai doron rayuwa ana gudanar da ita ne akan dukiya. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Amma duk da haka, ita dai zakkar musulunci manufarta ba wai kawai samar da mawadata ko ƙara mawadata da kuma rage marasa shi ba. In ka duba rukunin da musulunci ya ce a cire musu zakka, tun daga fakiri wanda bai da cin yau balle na gobe, miskini wanda bai da abin da zai ci na wata 6, da kuma ɗan hanya da kuma wanda guzuri ya yanke masa ko wanda ake bin sa bashi, bashi ya rushe masa, za ka ga dukansu wasu mutane ne masu matuƙar buƙata. Sai kuma a yanda aka buɗe cewa duk abin da yake fi sabilillahi, daga karmar Allah, daga jihadi, kaga wani abu ne wanda amfaninsa zai dawo wa mutane baki ɗaya. Sai kuma shi karan kansa mai cire zakar, saboda ladan idanu, don gudun kada hasada irin ta ɗan adam ta motsa, kuma ya samu karsashin yin wannan abun cewa shi ma zai amfana da shi, sai ka ga duk ciki ba maganar samar da mawadaci. In ka kula, galibinsu wato mutane ne waɗanda suke cikin ƙunci, wanda ake so a rage masu raɗaɗin wannan ƙunci ko kuma a cire su daga cikin halin damuwa da ni'yasu suke ciki yanzu yanzu. Shi yasa alhamdulillahi malamai ba sa rubuta haka a littafi, zance ne kawai na mutane ko zancen talakawa ne waɗanda suke faɗa a tausaya musu. Ka san ka kula wajen fatawa ko wajen ma duk wani abin da ke ilimi, akwai wani lokaci da wato zance in ya yawaita sai ka ga yana fin ƙarfin gaskiya, saboda yadda ya cika maimaituwa kuma aka saba da shi. Na faɗi haka ne saboda a halin da ake ciki na ƙunci yanzu, mutane wasu suna jiran palliatives, tallafawan gwamnati, wasu suna ganin wasu ba su kyauta musu ba. To ai wato waɗanda suke manoma muna so su taka rawa ƙwarai da gaske a irin wannan lokaci don ganin an rage wa mutane ƙunci da raɗaɗin da suke ciki. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da zakar abun ran da kuka girbe. Ba ana nufin dole a sai a ranar ba, ana nufin dai lokacin girbi, lokacin kaka. Kada ka ce bari ka riƙe sai baɗi, ko kuma lokacin azumi ya zo, ko sai damunar baɗi wai za a shiga wahala. A'a, ba a so. Domin dukiya daga zaran ta cancanci zakka, idan aka cire zakkar, zakkar nan ta kuɗi ne ko zakkar dabbobi ce ko zakkar amfanin gona ne, to wannan abun ba mallakar ka ba ne ba. Wannan abun ya koma na Allah, shi kuma Allah ya miƙa wa mabukata. Shi ya saka ake cewa ya halatta ka tambayi zakka, saboda ai wannan abun ba na mai shi ba ne ba, na Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Idan ka duba Suratu Nun, Allah ya ba mu labarin wasu waɗanda suka nemi su riƙe zakkar da babansu ya saba cirewa. Amma Alƙur'ani, saboda yadda suka yi halin rashin kyauta, ƙoƙarin Allah Maɗaukakin Sarki sai tura ma gaba ɗaya dukiyar ma ta ƙone. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastasnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbihim fa asbahu min rabbika fa asbahu amna min wa hum na'imun fa asbahu kas-sarim fatanada fa asbahat kas-sarim. Astaghfirullah. Malam Muhammad Sani. Kaji? To kaga ai a cikin tarihi ya gwada cewa sun fita ne saboda sun san yau ranar karɓar zakka ne, saboda hakkinsu ne. Shi yasa za ka ga wasu suna cewa, to malam, ya halatta na cire zakka na siya ma wani mashin ko na biya ma wani kuɗin makaranta? Ai ba kuɗin ka ba ne ba. Kai da ka cire zakkar ba ka da hakkin kashe wannan kuɗin. In ka kashe, ka kashe daga kuɗinka ne. Dole haka za ka miƙa shi, kuma lokacin ya zanto mallakarsa, ba za ka masa shifta ko imla'in cewa ga abin da zai yi ba. Illa iyaka abin da za ka masa shine ka ba shi shawara. In ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama ya yi abin da ya so domin tasa ce. Domin ita dukiya ai ba ta jin kira sai na mai ita. Saboda haka ya kamata, kamar yadda malamai suke faɗa cewa lokacin zakkanka bai yi ba ma, ya halatta ka jawo shi baya ka cire. Wannan ma nau'i ne na ƙara godiya wa Allah, nau'i ne na wato ƙoƙarin taimakawa mutane da agazawa mutane. Ba wai sai wasu wanda suke da dama ya halatta su rage lokacin ba da zakkarsu da wata 1 da wata 2, kai ko da wata 6 ne ma ya halatta, musamman a irin wannan yanayin.
Sai akramakallah, masu bayarwa a Ramadan ɗin nan irin za su iya dawo da shi yanzu?
Inda za a Eh, ƙwarai da gaske, saboda ai Ramadana ba lokacin cin abinci ba ne ba, lokacin azumi ne, kamata yayi yanzu a bayar. Duk da cewa ana cirewa lokacin Ramadana, Sayyidina Usman an rawaito cewa yana cire zakkarsa lokacin Ramadan saboda fatan samun albarkar Ramadana. To amma a yanzu, in dai na abinci ne da buƙata, lokacin yanzu ya fi muhimmanci sama da A jira lokacin Ramadana, kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ma ya sa wa dukiyar taka albarka saboda tausayawa mutane da kai. To Malam Muhammad Sani, wannan shine abin da nake so in faɗa. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala, yanda muka fara ganin garin ya ɗan fara wato ɗan canjawa. Wani zai ce shi fa bai san ya canja ba. Hakika ne, mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala dan Allah ya ƙara mana amfanin gona ya fara zuwa. Yanzu adadin waɗanda suke ba sa iya cin abinci sau uku, na tabbata sun ragu. Adadin waɗanda ba sa iya cin abinci ko sau ɗaya, insha Allah su ma za ka zamto sun ragu. To mu ƙara godiya, wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To amma babban zancen shine su masu bayarwa, don Allah a ci gaba da bayarwa akai akai, daga zaran an cire din a bayar, saboda a cire mutane daga cikin raɗaɗin da suke da shi. Yanzu inda manoman ƙaramar hukumar Bauchi kaɗai za su cire zakka yanda ya kamata na amfanin gonansu, sai ya ninka abin da aka bayar da sunan palliatives. Shi yasa kullum abin da ake kira shine da jama'a za su amsa kiran nan, su dage da kansu da kansu, da ta hanyar taimako da agazawa juna, insha Allahu za a samu sauƙin lamarin. Amma illar shine kuma shi ɗan yana zuwa ta bayan fage, yana zuga mutane da cewa su yi rowa, kowa ya riƙe kayansa, wai abin da ake fuskanta gaba ya fi a halin da ake ciki yanzu. Da wa kai alƙawarin haka? Wa ya faɗa maka haka? Ba za ka kyautata zato wa Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Mu mun yi imani cewa inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra, cewa bayan tsanani da wahala insha Allah sai sauƙi. Allahu ta'ala a'lam.
Saka da alkhairi, ya sa manoma su cire ba tare da talakawa sun je suna ma tambayar su ba kamar yadda malam ya faɗa. Bari mu je ga zango na biyu na shirin. To mai sauraro, yanzu kan bari mu shiga zango na biyu na shirin da za mu karanto wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko mana, kuma za ku iya ci gaba da aiko tambayoyin akan 07061212378. Akramakallah, mai tambaya ta farko cewa yake yi, me halarcin sayan kayan gwanjo da hukumar kwastam take yi na kayan da ta ƙwace, wato auctioning kenan? Shin ya halarta ga musulmi ya siya ko bai halarta ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Tsarin auctioning wani tsari ne wanda hukuma ta yadda da shi, ta amince da shi, ta samar da shi. Tunda yake cewa hukumar gaba ɗaya take gudanar da lamarin, kuma galibi ana yin haka ne, ana karɓa, galibi akan same shi ne ta hannun waɗanda suka saɓa doka ko suka yi fasa ƙwauri ko wani abu makamancin haka. An ɗauke shi a matsayin kamar jan kunne ne da gargaɗi da kuma gani ga wane ishi wane tsoron Allah, a shi yasa ake ƙwacewa. Domin ka san ita gwamnati an ba ma jagora ko masu gudanar da ita damar su kalli abin da yake maslaha, matuƙar ba ya ci karo da Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah ko shari'ar musulunci kai tsaye ba, wanda shine maslahar mutane su gudanar da shi. To idan ma ya zamto cewa ita kanta hukumar kwastam ɗin maka ce abin da take yi daidai ne, halal ne, kuma aiki a cikinta halal ne, kuma dokokinta ba sa'a wa dokokin Allah ba. Saboda haka ko da akwai nau'i na ɗan zalunci kaɗan a ciki, ba za mu ce duk abin da suke yi rusasshe ba ne ba, kuma duk abin da suke yi a zalunci ba ne ba. Illa iyaka kaɗai zaluncin zai shigo ne idan ya zamto cewa aka haɗa baki da su masu gudanarwa aka karya wannan tsarin shi karan kansa. Don idan aka ce yau ga wannan shine sharaɗi, ga su ne dokoki da muka amince da su don su ringa gudanar mana da lamuranmu na duniya, sai wani wa dokokin karan tsaye ko ya lanƙwasa su, to sunan wannan abin da ya yi yanzu zalunci, ko da kuwa dokar ba wai Ƙur'ani ne ko hadisi ne ya kafa ta ba, in dai bata ci karo da Alƙur'ani da hadisin ba. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, "Almuslimuna ala shurutihim." Musulmai suna kan abin da suka yi da shi, suka aminta da shi, suka yi tarayya, suka gindaya a matsayin tsarin su, kuma suka amince da shi. Saboda haka kaga ko in haka ne, Idan tsarin hukumar shine ai auction ɗin kayan, ba za a ce wannan abun haramun bane ba, sai dai a ce idan aka haɗa baki da su masu gudanarwa sai aka rage wa kayan farashi, kaga an ci amanar ita gwamnatin, sannan kuma an ci amanar kai. Ko kuma ya zamto cewa aka ba mu mutumin da bai cancanta a sayar masa ba, nan ma kaga an ci amanar gwamnatin kuma an ci amanar aiki. Sai duk wani abin da ke karya asalin dokokin aiki ne, saɓa ma Allah ne kuma saɓa ma tsarin ne. Sannan kuma idan ya zamto aka haɗa baki da kai ko aka baka rashawa, ko ka ɗaga wanda bai cancanta ba ko ka kawar da wanda ya cancanta, shi ma dukansu haramun ne. Wallahu ta'ala alam.
Saka malam, ina hukuncin hadisin da yake cewa ma minkum min ahadin illa ma'ahu sahibun min aljinn?
To, ni wannan hadisin ban san shi ba da dai wannan lafazin. Na san hadisin da ke cikin Sahih Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa min afradi Muslim ma, Bukhari bai cire shi ba, cewa ma minkum min ahadin illa ma'ahu qarinun min aljinn wa qarinun min almala'ika a wata riwaya, cewa babu wanda daga cikin mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face Allah madaukakin sarki ya haɗa shi da wani wanda ke tare da shi na mala'ika ko kuma na aljani. Domin ka san ɗan adam da kake ganin sa nan tare da shi akwai wasu halittun ɓoye da Allah maɗaukakin sarki ya haɗa shi da su, wanda suke kula da shi da wanda suke lura da lamarinsa, wanda ke gwada maka ɗan adam halitta ce mai daraja. Shi yasa Allah da kansa cikin Alƙur'ani yake cewa walaqad karramna bani adam, haƙiƙa mun girmama ɗan adam. Saboda haka kamar da Allah ya faɗa cewa koyaushe ɗan adam yake tafiya duk inda ya je, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, duk wani furucin da zai yi akwai raqibu da atidu, duka mala'iku ne masu kulawa da shi da gadansa tare da shi. Sannan kuma Qur'ani ya bamu labari akwai mu'aqibat masu biye da shi, waɗanda suna taimaka masa wajen sa shi yayi daidai, ko su nusar da shi, ko su ba shi kariya in wani abu zai cutar da shi. In yayi barci ba sa barin kiyashi ya shiga hancinsa, in wani abu zai iya cutar da shi ko aljanin da ke tare da shi in zai cutar da shi za su na iya hanawa, musamman shi ɗin idan yana kulawa da zikiri, yana kulawa da ambaton Allah. Saboda haka wannan abin shi ke sa mala'ikun da suke tare da shi su motsa su ba shi kariya wajen afkawa cikin laifi, wajen afkawa cikin abin da zai cutar da shi, wajen hana shaiɗanin da ke tare da shi dan kada ya cutar da shi. To Qur'ani kuma ya bamu labari cewa wa qayyadna lahum qurana asu'in, cewa duk yanda ɗan adam suke Allah ya haɗa su tare da wasu abokan tafiya amma munana, su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cewa ma minkum min ahadin illa kana ma'ahu qarinun min aljinn, tare da shi akwai wani wanda aka haɗa shi da shi da aljani. Manzon Allah sai sahabbai suka ce har kai ya manzon Allah? Sai ce har ni ma, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslamu, ko fa aslama, sai dai ni nawa Allah maɗaukakin sarki ya taimake ni a kansa ya musulunta. Amma dabtinsa mafi inganci shine fa aslamu, sai dai ni Allah ya kuɓutar da ni daga shi, ni baya iya sa ni na yi wani abun da yake ba daidai ba. Allah ya bashi a isma. Shi yasa kaga kowa kan iya shi ke kan iya cutar da shi, amma banda annabi baya iya saka shi abin da yake ba daidai ba. Malam Muhammad Sani, wannan kan akwai shi, hadisi ne ingantacce, amma da wannan lafazin ban san shi ba, wallahu ta'ala alam. Amma kuma lafazin yana kusan ɗauke da wannan ma'anar da na faɗa ne, illa iyaka kawai wancan mai wa larabci ya tsara. Na'am, wannan kuma shine lafazin na hadisin.
Mutum ne ya zo sallar Juma'a sai ya samu tahiyya kawai. To yanzu raka'a biyu zai yi ta Juma'a ko kuma raka'a huɗu ta azahar?
To wanda ya sami tahiyya kaɗai a sallar a Juma'a, malamai suna da saɓani a kan sa tsakanin Abu Hanifa da kuma jumhur. Abu Hanifa yana ganin cewa ya sami sallar Juma'a sa kawai tashi zai yi ya kawo raka'a guda biyu, shikenan shi ma ya yi Juma'a. Amma wannan ba shi ne ra'ayi wanda yake mafi rinjaye ba. Ra'ayin jumhurul ulama, Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, shine dole sai mutum ya riski raka'a guda a gabanin ya samu sallar Juma'a. Ita kuma raka'a ana iya riskarta ne idan an sami ruku'i, kamar yadda zuwa cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa man adraka raka'atan faqad adraka salata.
Duk mutumin da ya riski raka'a ya riski sallah. Ashe wanda bai riski raka'a ba bai riski wannan sallar ba. Ita kuma raka'a ana iya riskanta ne ta hanyar riskar ruku'i gabanin liman ya ɗago daga ruku'insa da ke cewa sami Allahu liman hamidahu, bai gama ɗagowa ba, in ka riske shi ka riska, amma bayan ya gama ɗagowa ba ka riski wannan ruku'in ba. Saboda haka abin da ke kansa shine sai ya yi tashi raka'a huɗu sallar azhar, sai zamto ya riski jam'i amma bai riski juma'a ba. Wallahu a'lam.
Kamar da gaske ne idan an yi wa mamaci addu'a yana ji?
Wannan wata matsala ce da cewa shin wanda ya mutu yana iya sanin abin da ke faruwa a duniya? Akwai ɗaiɗaikun zantuka a gurare daban-daban da ya tabbata cewa sun ji, kamar lokacin da aka kashe kafiran Ƙuraishawa a yaƙin Badar, manzon Allah sallama ya tarkata su, ya zuba su a rijiyar da Kalibu Badar, ya zuba su a ciki. A lokacin ya zo yana kiransu cewa shin kun riski da abin da Ubangiji, kun riski da abin da Ubangijinku ya muku alƙawari na gaskiya? Don ni na riski abin da Ubangiji na ya min na gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Fa inni qad wajadtu ma wa'ada rabbi al-haqqa wa haqqa haqqa. Saboda haka sai Sayyidina Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kake kiran waɗanda wannan gawawakin da ba san me ake cewa ba? Sai manzon Allah ce innahumul ana yasma'una, yanzu yanzun nan haka suna ji. Sai malamai suka samu saɓani, suka ce a'a, mamata suna jin abin da ke faruwa idan suka mutu, yayin da wasu kuma suka ce a'a, wannan ya shafi na lokacin ne. Sannan kuma ya zo a cikin hadisi, idan aka binne mamata ana juyawa zuwa gida, wa innahum la yasma'una qara'an alaikum, suna jin ƙaran takalmin juyawar ku. Kaga wannan ma tabbata cewa suna ji. Kamar da ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za a kai gawa zuwa kushewarta, in ta gari ne, tana ma zumuɗin cewa a ƙarasa ta, a ƙarasar da ita da sauri, a kai ta da sauri, saboda ta je ta samu abin da ke jiranta na lagwada da jin daɗi. Idan kuma ba ta aikata aiki mai kyau ba, ta ringa ihu tana sowa kowace halitta, tana jin abin da take faɗa, in dai banda aljani da mutane, don in sun ji za su iya somewa. Kaga nan ma gashi sun mutu kuma gashi suna ji tun aje kan kabarin ma. To wannan dai su ne gurare da ma wasu guraren da ba waɗannan ba da aka rawaito cewa suna ji. To kuma akwai hadisi cikin Sunani Abi Dawuda, shi ma ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani zance kamar haka, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi kana ya'rifuhu fi dunya fayusallimu alaihi illa radda Allahu alaihi ruhahu hatta yarudda alaihi salam. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda cewa ba wani musulmin da zai wuce kan kabarin ɗan uwansa, ɗan uwansa da ya san shi a nan duniya, kuma ya masa sallama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo masa da ransa don ya amsa masa wannan sallamar da ya yi. Kaga nan gurin ma akwai togaciya, dole sai akan ba za ba don wani ya yi mamaci sallama ba dole ya maida masa ba, sai mutumin da ya san shi, wanda ya san shi a nan duniya, abokin aikinka ne ko ɗan uwanka ne ko wani abokin zamanka ne, ka wuce ta kan kabarinsa sai ka masa sallama. To wannan shine zai saka ya ji, kuma shi zai saka a dawo masa da ransa. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ar-Ruh, kasan yana da littafi da ya magana akan irin waɗannan rayuwa bayan mutuwa, daga dai mutuwa zuwa barzakhu da abin da zai ta faruwa a ciki. A ciki shi ya dage akan cewa suna iya jin abin da ke faruwa a duniya, ya ta kawo dalilai. To amma kuma akwai wasu abubuwan da malamai sun ambata cewa bai inganta ba, duk da yake cewa wasu malamai kamar Ibn Abi Dunya, kitab shi ma Kitabur Ruh nashi ya ambata cewa da suke yi cewa idan mutum ya mutu, wato yakan San abin da ke faruwa, har idan aka in ana masa addu'a yakan sani, in wani abu ya faru a gidansu ne yakan sani, in aka yi masa sadaka yakan sani, wato idan ma aka zo masa ziyara yakan ji daɗi, ya san jama'a sun zo, yana yin farin ciki da ziyarar da ake kawo masa. To duk waɗannan ƙarin bayanan na wannan ɓangaren da na faɗa na baya su ba su inganta ba. To amma waɗancan guraren da na ambata cewa gashi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, waɗancan kan ingantattu ne. Saboda haka a dunkule, mamaci yakan iya jin abin da ke faruwa a duniya bayan mutuwarsa, amma a guraren da shari'a ta tabbatar cewa ana iya ji. Sannan kuma guraren da shari'a ba ta faɗa cewa ana iya ji ba, bai kamata ka yi ƙari wa shari'a ba, don wannan wani abu ne wanda yake ba za a iya fahimtar haƙiƙanin gaskiya ba sai da nassi. To mun yadda gurin da yake akwai nassi, abin da yake ko babu nassi sai ka tsaya inda aka tsayar da kai. Wallahu a'lam.
Mijinta ya rasu, wai da gaske ne idan ba ta cin abinci shi ma yana jin yunwa, kuma wai dole ne duk ranar Juma'a sai ta yi kitso?
To shi kuma wanda ya mutu, wace mata yana cin abinci, balle ya zamto cewa wai shi ma zai ji yunwa in ita bata ci ba? Wannan ya fi kama da tatsuniya, Malam Muhammad.
Ana so a sa ta cin abinci.
Eh, to ka san A'a, to ai kuma ba a hakan.
dabaru na tsoffi.
Bai kamata dan ana so a jawo hankalin mutum ya ci abinci ko a ɗora shi akan abin da yake zai amfane shi ta hanyar lalamarsa da kuma bar masa barazana a kawo abin da ke ƙararrayi ko kuma jingina ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk yanda mutum ya kai da ƙoƙarin yin wa'azi ko jawo hankali, to in ma zai yi dabara banda yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. A cikin littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul na Ibn al-Qayyim ya ba da labarin wani mutumin da ake cewa shine dalilin ma da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisin nan wanda cikinsa yake cewa duk wanda ya yi masa ƙarya, Allah zai tanada, ya tanada wa kansa a gurin zama a wuta. Man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya tanada wa kansa a gurin zama a wuta. Cewa wani mutumi ne ya je wani guri ya ce ai yarsu ɗin nan da ake tafa ai kowa ke so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya aura masa. Labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai san da haka ba, kuma sai ya faɗi wannan zancen. Kamar masu cewa wai su suna yin ƙarya ne don a ƙara zumma, a ƙara himma, a yi aikin alheri, irin yadda malamai suka ambata wani mutumi a tarihin musulunci mai suna Nuh ibn Abi Maryam, Nuh al-Jami', ana kiransa Abu Isma, wanda ya yi ƙarairayi wa manzon Allah sallallahu alaihi na falalar da wai manzon Allah ne ya faɗa da dukkan surorin Alƙur'ani guda 114 nan, ga fallan suratul Baqara, ga na Ali Imrana, ga na Nisa'i, ga na Ma'ida, har zuwa suratul Nasi. To wasu falalolin sun inganta a hadisi wanda ba wannan ba, amma wannan shi haka ya zanna ya shirya ƙarya. Sai aka tambaye shi me yasa kai, ce yayi haka ne saboda ya ga mutane ba sa son Alƙur'ani, ba su damu da karatun Alƙur'ani ba, sai ya ga bari ya ƙirƙiri wannan labarin dan ya ja hankalinsu ya dawo da su zuwa ga karatun Alƙur'ani. Shi yasa har Imam al-Iraqi a cikin Alfiya sai yake cewa nahwu abi ismata idra alwara jam'anna aw anil qur'ani faftara lahum hadithan fi fada'il as-suwar an Ibn Abbas fa bi'sa mabtakar. A cewa kaman Abu Isma Nuhul Jami'i lokacin da ya ga mutane sun yi nesa da Alƙur'ani sai ya ƙirƙiri ƙarairayi, ya ce wai manzon Allah ne ya faɗa na fallar surorin nan dan a karanta Alƙur'ani dan mutane su dawo su mai da hankali. Sai malamai suka ce fa bi'sa mabtakar, tur da wannan abin da ya ƙirƙira. Har suka ce fa kullu man awda'ahu kitabahu kal wahidi mukhti'u sawabahu. Dukkan mutumin da ya cika littafinsa da irin waɗannan ƙarairayi kamar Imam al-Wahidi a cikin littafin Asbabul Nuzul, cewa ya bai dace da daidai ba. Haka nan dai Imam Suyuti a cikin Alfiyarsa shi ma ya faɗa haka, yake cewa da yake magana akan waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, sai ce yake wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fima yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ula humu humu. Yace cikin dangin wanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarere, in ji Imam Suyuti, babu kaman sufaye. Wa sharruhum sufiyatun, babu kaman sufaye, qad wada'uha, sun yi ƙirƙiri ƙarya sun jingina wa manzon Allah na fallan abubuwa Da sunan wai wato ƙara jan mutane zuwa ga wannan abun. Ya ce mutane kuma sun gansu alamar addini da nagarta da zikiri da ambato da wasu, saboda haka sai suka rungumi wannan, har sai da aka samu malaman musulunci suka zo suka yi ta walwala tsakanin zare da abawa, suka raba tsakanin ƙwaya da tsakuwa. Ya ce hatta abada hal ula humu humu, su ne dai manyan mazaje na musulunci da suke wannan aikin. In aka ce sufaye, ana nufin waɗanda suke wato danganta kansu da ƙaunar addini da ƙaunar ibada, amma ko ba su damu da ilimi ba. Wallahu alam.
Saka da alkhairi. Wannan cewa yake, menene hukuncin macen da take takaba amma tana hira da samarikanta?
To wannan kan ai kowa ma san ba daidai ba ne ba, saboda ai me ake cewa takaba? Takaba ita ce mutum ya yi ƙoƙarin, ma'ana takaba abu guda biyu ne fa takaba, shine kada a fita, sannan kuma kada a yi kwalliya. Kada a fita balle ma a game da wani namiji, a zauna a gida a sai dai in abin ya zamto dole. Sannan kada a yi kwalliya don gudun kada ma wani hankalinsa ya je zuwa ga wani abu. To amma inda misali kawai jirwaye aka yi mai kaman wanka, kamar sai ka ce mata cewa, to baiwar Allah, Allah dai ya baki miji nagari, na san idan Allah ya saka kika samu mutum nagari kamata, to na san insha Allah abubuwan ki ba za su taɓarɓare ba. Kaga wannan ta hanyar ɗan waken zagaye, ai ka tallata kanka, ka gwada cewa kana ciki, a Malam Muhammad Sani. Amma ka fito ƙarara ka ce kana so, kuma har ma ya zanto kana zuwa hira, to wannan kan ai ba ta kaba ake ba, an kuma koma wani abu na daban, laifi ne hakan, wallahu a'lam.
Saka wannan ta ce tana kwana a ɗakin surukarta tsawon watanni masu yawa, kuma gaskiya ta gaji. Idan ta yi wa mai gida magana akan ya nema mata gida tunda yana da hali, sai ya ce babu wanda zai gaya masa abin da zai yi, kuma ita tana matuƙar buƙatar sa fiye da misali. Shi ne take neman shawara, don Allah me ya kamata ta yi?
To mai yiwuwa waɗannan da suka yi wannan tambayar ta fi kama da neman shawara ba ma tambayar fatawa ba. Farko dai ba mu san me ya saka suka ƙaurace ma inda suke zama ba, suka koma inda surukarsu take. Mai yiwuwa ko gidan haya ne aka kore su ba shiri ba tsammani, ba zato ba tsammani, zai iya yiwuwa haka. Sai suka zauna a wancan gidan nata na wani wucin gadi. To in har ya zamto cewa mijin bai samu damar mallakar gidan ba ne ba ko gidan hayar yake, ɗan haƙura na wani lokaci. Amma kuma shi ko mijin ya zamto cewa ya ɗauko mace daga gidansu, kuma yanzu tana ƙoƙarin tattaunawa da shi akan a sami gurin da za a zauna, sannan ya hantare ta. Wannan kuma shi nau'i ne na zalunci. Ai kamata yayi a ce ya kwantar mata da hankali, ya gaya mata abin da za ta ɗan samu sauƙi, ya lallashe ta, tunda a cewa aka yi ya sama mata gurin zama hakkinsa ne daga cikin hakkokin da suke dole a kansa na matarsa a kansa. Allah ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, cewa ku zaunar da su a inda kuka zauna gwargwadon samun ku. Saboda haka wasu za ga gidan hayar zai iya yiwa kawai alfahari ne, tana neman gida mai gate, tana neman gida a GRA, ba za su iya zama a irin unguwanninmu da muke zama ba. To kaga irin wannan abun, ƙin zama a yanda Allah ya hore maka, kana rayuwa ta fake life. Ka san yanzu yana daga cikin abin da ke sa mutane suke shan wahala, Malam Muhammad Sani, akwai fake life. Shine wato baka kai baka ce sai kayi rayuwa irin ta wannan abun, ko kuma kiɗa ya canja amma ka ce wai rawar ba ta canja ba. Yanzu yanda ake cikin wannan yanayi kace zaka ci gaba da rayuwa kamar da, kaga dole ka ƙara sakan kanka cikin wahala. Kuma gashi a cikin tambayar ta ta yi isharar cewa tana matuƙar buƙatar sa, ma'ana akwai alamar cewa a matsayinta na ƴa mace tana buƙatar mijinta na ɗa namiji, kuma rashin gurin zama yana sa ba ta sa mijin nata. Ke kaga wannan ma wani hatsari ne da ya sa matarsa a ciki, tunda ita buƙata da sha'awa ba ta da hankali, makahuwa ce. In ta zo mutum wato makantar da shi take, illa man rahima rabbuka. To kaga irin tunani da mata da dabara irin nasu, sai ka je ta samu wani ma mai mata bayanin ƙarya, ya ɗora ta akan dokin ƙarya.
Kaga ta je ta halaka. Saboda haka abin da za mu ce wa wannan miji shine ƙoƙari ya ga ya soke abin da Allah madaukakin sarki ya dora masa a matsayin dole, matuƙar da yana so ya aure, shine sama mata gurin zama. Wallahu a'lam.
Saka wannan mijinta ya sake ta lokacin ta haihu, jinin haihuwa bai ɗauke mata ba, sai ya kasance bayan ya ɗauke ba ta al'ada. Menene matsayin iddarta? Za ta ƙirga watanni ne ko kuma za ta jira har sai ta yi jinin al'ada?
Dukkan malaman musulunci na mazhabobin nan guda huɗu, Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, sun tafi akan cewa mace mai shayarwa iddata shine jini 3. Saboda haka ko da kuwa abin zai kai ta shekara 3 ne, abin da kawai suka ce ya halatta shine ya halatta ta daina shayarwa ko ta bayar a shayarwa mata da yaron idan tana so ta yi haila, ko kuma ta sha wani maganin da zai sa hailan ta zo. Amma ba haka ba, ta zauna tana shayarwa kuma dole to sai ta yi jini 3 nan. Wallahu a'lam.
Saka da alheri. Wannan ta ce, malam, idan mace tana da tsohon ciki kuma ba ta iya yin ruku'u da sujjada, amma tana iya zama kuma tana iya tsayuwa, yaya za ta yi sallah? Za ta yi duka a zaune ko za ta haɗa tsakanin tsayuwa da zama?
Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya salli qa'iman, kai sallar ka a tsaye. In ba za ka iya ba sai kai sallar ka a zaune. In ba za ka iya ba sai kai a bisa kwiɓi, ala jambin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita sallar da ake yin ta a zaune ana yin sallah ne ta hanyar ima'i. In mutum zai iya ruku, ya iya yin sujada sai ya yi, in ba zai iya ba sai ya ringa sanya gurin da yake yin sujada ƙasa da gurin da yake yin ruku'i. Ko da ko misali ba sai ya sunkuya sosai ba, ko da kayi ne, to in aka zo ruku'i sai dan gurin ya ɗan yi ƙasa da gurin da kai ruku'i. Amma a ce a haɗa tsakanin tsayuwa da zama a sallah ya tabbata a hadisi, amma a sallar tahajjudi ko a sallar dare shine ya zo cewa ya halatta a haɗa tsakanin zama da, tunda ka san ita sallar nafila sallah ce wacce take ta ganin dama, shi yasa kaga aka ɗan ba wa mutane wato ƙofar yin ta yanda yake da yanayi na sauƙi. Asali ma in lafiyar kalau ma ya halatta kai sallar nafila a zaune, sai dai kawai zaka samu rabin ladan da ake samu ne ga mutumin da ya yi sallar a tsaye. To akwai nassi na da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda suke sallah shi da sahabbansa wani lokaci, amma ita din ana fara sallar ne a zaune. Idan mutum ya yi karatunsa a zaune, lokacin da zai yi ruku'i sai ya tashi, sai ya ƙarasa a tsaye, sai ya yi ruku'i, sai ya yi sujada. In ya dawo daga sujada sai ya ci gaba da karatunsa a zaune har sai lokacin da zai yi ruku'i sai ya sake tashi. Wannan abin da tabbata manzon Allah sallama na yi ne amma a sallar nafila. Wallahu a'lam.
Shi ne ko ita ne yake sallar asuba, to bayan rana ta fito sai ya lura akwai najasa a tufafinsa, yaya zai yi?
Dukkan mutumin da ya yi sallah da najasa ba tare da ya sani ba, shikenan babu komai a kansa. Wannan shine fatawan mazhaban Hanafiya da Malikiya. Sai dai kawai Malikiya suna da cewa mutum ana so ya rama ne idan ya tuna a cikin lokaci. Sallar azhar dai ya mata haka, ko asubahi ne mai mata haka, to gabanin rana ta fito, kaga da cikin lokacin ne. To in ya tuna gabanin rana ta fito shikenan zai sake a malikiyance. Amma a sauran mazhabobi kamar a na zaman Hanafiya ne, suna ganin cewa shikenan da Hanabila babu komai a kansa. A sukan Shafi'iyya dama ra'ayinsu guda ɗaya ne, shine idan kai sallah ka tuna najasa, akwai najasa, to ko da a lokaci ne ko a wajen lokaci ne sai karama. To amma kuma ra'ayi mafi rinjaye shine idan haka ya same ka babu komai a kanka, saboda kayi ne bisa kuskure. Allah baya kama ɗan adam kan abin da ya bisa kuskure. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kada kama mu in muka yi kuskure ko muka manta. Kuma ya tabbata a hadisi cewa Allah ya ce yayi hakan ba zai kama mutane ba. Wallahu ta'ala alam.
Saka malam, mutum ne yana aiki a wani gari, iyalansa kuma suna Bauchi, kuma ya fi jimawa a can garin da yake aiki, to a ina zai dinga yin ƙasar?
To ba a Bauchi ba, ko a kowane gari yake, dan kada wani ya ɗauka cewa wannan fito ta shafi ga wanda yake zaune a Bauchi ne. Shi musulunci alami ne, yana hukuncinsa ne ma duk duniya, ba wai 'yan garin Bauchi ba. Idan mutum yana zaune a wani gari kuma iyalansa suna zaune a wani gari. Abinda malamai suka faɗa a littafin fiqh, wasu matsaloli ne guda uku kamar haka. Farko suna cewa idan kana zaune, idan mutum yana da gidaje guda biyu, suna gina matsalar ne akan mallahu maskana ne, wanda yake da gidaje guda biyu. Misali kana da gida a Bauchi, kana da shi a Azare. To zaka gurin da ka fi zama nan ne garinka. Yanda baka cika zaman ba, nan can ne kake matafi. Ko da kuwa can ɗin ma gidanka ne, nan ɗin ma gidanka ne. Ɗau misali wanda ke zaune a garin Bauchi a yi kwana 5 na kwanakin aiki, amma ya je can weekend, ƙarshen sati, ya je weekend sa'an nan ya dawo. To in ya je can, tunda yanzu ya fi zama a nan gurin, to shi in yana Bauchi zai cika sallarsa. In ya je Azare zai yi ƙasaru. Ko da kuwa a Azaren akwai iyalinsa. Duk inda ka fi zama nan ne garinka. Da masala ta farko kenan. To sai suka ce kuma to idan misali duka zaman da kake yi fa daidai ne, kana sati ɗaya a nan, sannan ka je can sati ɗaya, kai sati ɗaya. Suka ce to in kuma zaman da kake yi daidai ne, to yanda iyalinka yake shine zai koma garinka. Amma ga yawan zama ya fi ƙarfi akan zaman iyali. Wasu sun ɗauka cewa duk inda iyalinka yake nan ne garinka. Ba haka ba ne. Duk inda ka fi zama nan ne garinka. Yanda ba ka zaman can in ka je baƙo ne kai, ko da iyalinka a can take.
Ko da nan ne ainihin garin.
Yawa, sai dai idan ya zamto cewa yanda kake zaune ɗin, zaman da kake a tsakanin nan da can ɗin duka daidai ne. To sai zamto cewa a kasantuwar akwai iyalinka a ɗaya daga cikin guraren, sai a rinjayar da shi a ce can ne a gurin zamanka na gaskiya, nan kuma kana nan a matsayin matafi. Wallahu a'lam.
Ya saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe, mai hukuncin yarinyar da za ta zagi matar babanta zagi na cin mutunci saboda tana taya mahaifiyarta kishi?
To ai kishi dai gaskiya ne, kuma halin mata ne, kuma lansu ne. To amma kuma ai ba na hauka ba ne ba, ba a ce ai hauka a cikinsa ba. Zagi musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagi musulmi fasikanci ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya tsine wa mutumin da ya tsine wa iyayensa. Har da sahabbai suka ce yaya za a yi mutum kuwa da hankalinsa ya tsine ma iyayensa? Sai manzo Allah ce ai duk wanda ya zagi uban wani, iya ubansa ne ya zaga. Saboda haka wanda shi ma in ya rama yanzu ba baban wancan yake zaga ba, babansa yake zaga. Duk wanda ya zagi babansa kuma Allah ya tsine masa, Allah ya kwashe masa albarka, Allah ya alƙawarin raba shi da rahama. So kaga babban alafi ne. So kowane musulmi ka zage shi haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil an wala bi sakhabin fil aswaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai zage zage ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya hayaniya, baya harigido, baya ihu, baya ƙara a kasuwanni sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tafiya tare da sahabbansa, wa ya ji wata mata ta zagi dabbata, manzon Allah ce maza maza ku je gurin wacce matar da muka ji tana zagin dabbata, tana la'antata saboda tana sebi, ku sauke ta da kan matar, ai ku sauke ta da kan dabbar matar, ku sauke ta da kan dabbar, sa'annan kuma ku sauke kayan, sai kuma ku sauke dabbar ta tafi, dan ba za mu so cikin ayarin mu akwai wanda yake tsinanne ba. Malam Muhammad Sani, to ya za a yi mutum da hankalinsa kuma zai tsine ma wani, balle kuma a ce matar mahaifinta ne, ai matar mahaifinta uwarta ne, saboda haka ita ma mahaifiyarta ne, ba daidai ba ne ba. Ya yi kama da mutumin da zai zagi mahaifinta, domin duk abin da ka yi in ka zagi matar mahaifinka ai zai bakantawa mahaifin naka rai. Kaga bakantawa rai mahaifi rai kuma laifi ne babba, tunda Qur'ani cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Duk abin da ka san zai bakanta mahaifinka, kada ma kai kusa da abin. To yanzu ke kin yi sanadin abin da zai daga masa hankali. Duk wanda ya zagi matarka, Malam Muhammad Sani, kai ya zaga. Yawa, saboda haka wannan mummunan hali ne, mummunan ta'ada ne. In za a kishi a yi da wani abu, amma ba a yi da zage-zage ba. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an rawaito cewa an yi kishi, amma ba taɓa jin cewa an yi damba ba, ba taɓa rawaitowa cewa an yi zage-zage ba, sai dai a ɗan yi wasu maganganu, bakar magana ko a ɗan ɓata wa juna rai. Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa innal ghirata taj'alu al-mar'ata la tabsuru a'la al-wadi min a'la. Kishi yana sa mata ba sa iya ganin gabansu, ga su a bakin rami amma ba sanin cewa yanzu a bakin ramin suke, saboda tsananin yadda idanun suke rufewa. To amma kuma duk da yadda idanun ke rufewa, bai kamata a ce kuma An kai zuwa ga saɓa wa Allah da saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Saka da alkhairi, bari mu je ga zango na ƙarshe.
الجهالة قد خابت مساعينا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
07061828947. Za mu fara ɗaukan kira. Assalamu alaikum. Mu je ga tambayar ki kai tsaye.
Mama Hafsa ne.
To, mu je tambaya.
Malam, tambaya na shi ne, waɗansu sun za su karanta Ƙur'ani izu 60, wai malamai wasu sun ce musu wani kana al'ada za ka iya ɗauka, wasu kuma su ce ba. To malam, ne gaskiyar magana?
Wannan tambayar na zamanin man shasha amsa ta a cikin wannan shiri, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a cewa babu wani nassi na Alƙur'ani ko wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hana mai haila ɗaukan wani ɓangare na Alƙur'ani. Dama ana maganar rungumar takardunsa ne, amma karanta shi wannan kuma dama ba wanda ya hana. Babu wani yanayin da za ka shiga a ce an hana ka karanta Alƙur'ani, haila ne ko ma kowane abu ne. Abin da kawai ya tabbata a hadisi cewa in mutum na ciki ba zai karanta Alƙur'ani ba shine janaba. Wannan kan akwai nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba a yin haka. Amma in kin haddace Alƙur'ani da ka ko kina haila zaki iya karanta. Sai zanto kamar yadda ake cewa ran sallah ne, zaki je masallaci amma ba za ki sallah ba, za ki karanta Alƙur'ani amma ba za ki rungumi takardun Alƙur'ani ba. Ko a ganin masu cewa yin hakan ba daidai ba ne ba, amma wasu malamai suna ganin cewa hatta takardun Alƙur'anin zaki iya taɓawa. Kuma wasu suna cewa ai zaki taɓa abin da yake ba cikakke ba ne ba, amma cikakke an hana ki. Ba bambanci tsakanin abin da yake cikakke da abin da yake ba cikakke ba, duk Alƙur'ani Alƙur'ani ne. In kika taɓa izu 1 zaki taɓa izu 10, in kika taɓa izu 10 zaki taɓa izu 60. Ba wani abin da zaka rarraba shi, baka ba wani dalilin rarrabawa sai da nasin a shari'a. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Muhammad Adamu.
Ya Muhammad Adamu daga tsohon gaba. Ya malam, ina tambaya guda biyu ne.
Na'am, yi tambaya.
To na farko, ka ga malam, in an shiga masallaci ana haɗa sahu, ba kowa yakan iya matso da kafan shi a haɗa sahu. Dan Allah a ɗan jama mutane hankali. Akwai kuma inda a shiga sallah akwai addu'an da ake yi. To ba kuma kowa bane yake yin wannan addu'an. Allah malam ya mana tini akan wannan addu'an. Ni ma gaskiya ban iya addu'an duka ba, amma nakan ji an ce a yi ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai a tayar da kabbara.
Na'am, to za ka ji amsa daga farko har ƙarshe, Muhammad Adamu.
Abokina na tsohon kamfani, bari in fara daga tambayar ka ta ƙarshe da ka ce wai ba kowa yake karanta wannan addu'ar ba, ta ya ka sani?
Tsohon
Ka yi dai bayani akan kanka kamar yadda ka faɗa a ƙarshe cewa kai baka sani ba, saboda haka a koya maka. Wani lokaci mutum zai tambaya sai ga sai ya tayo dan ya bari nemo abin da zai lallaɓe kansa da shi. Ba komai, bawan Allah, duk abin da mutum bai sani ba ya tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa innama su'alu shifa'ul ayyi, tambaya ita ce maganin jahilci. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda suka dan sani in ku sani ba. Fas'al bihi khabira, tambayi wanda ya sani. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Malam Muhammad Sani, addu'ar da ya ce ana karantawa mai yana nufin du'a'ul istiftah ne. Wata addu'a ce da ake ta buɗe sallah, idan aka yi kabbar harama sai a tsaya a yi ta. Akwai lafuzanta da yawa, wanda yake son ƙarin bayani, Malam Albani a cikin littafinsa Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min at-taslimi min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, ya ambaci ruwayoyin daban-daban. Shahararriyar ruwayar ita ce wannan: Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i was-thalj wal bard. Cewa Allah ka nisanta ni da zunubaina da kurakuraina kamar yadda ka nisanta a kudu da gabar da yamma, da dai sauran lafuzan da na ambata. Sannan kuma da gaske ne, bayan wannan ana so a karanta a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, sai kuma a fara da bismillah, sai a kuma karanta Fatiha. Duk wannan akwai nassin shari'a kai. Ina tsammanin akwai lokacin da muka taɓa Da amsar zancen karanta basmala a farkon karatun Fatiha a sallah, da kawo masabobin malamai da kuma a ambato zantukan da malamai suka ambata a kai, ina tsammanin mun taɓa amsa wannan abu. Sai kuma tambayarsa ta farko wacce ya yi a kan haɗa sahu. Gaskiya ne malam na sabon kamfani, lallai ibadar jera sahu da haɗa sahu da yin sareras a cikin sallah, mala'iku da kansu sun bayar da labarin cewa su ma haka suke bautata ma Allah subhanahu wataala. Wani yanayi ne na bauta da Allah yake so a ringa bautata masa a cikin irin wannan tsarin. Suna cewa wa inna lanahnu safuna wa inna lanahnu almusabbihun, cewa mu ɗin nan yadda muke ga muri rasa haka suke bauta ma Allah subhanahu wataala. Har Allah ya rantse da masu yin sahu a cikin Alkur'ani cikin mala'iku, wasafati saffa. Allah yana rantsuwa da masu sahu sahu me ko haka nan Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani cewa Allah yana son masu yin sahu da masu ibada a tsarin sahu hatta lokacin yaƙi. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah in la ilaha astaghfirullah astaghfirullah cikin suratul as-saff ne. Yau ban san me yake samu na ba, kuma gashi ƙarshen wata ne an yi albashi, balle in ce ko ba to shaidar ni ba dan albashi ba ne ba, kar wasu ce na tsokane su. To dama haka kowace rana take, wani lokaci ga kana nishaɗi, wani lokaci ga nishaɗin naka wato gajere kaɗan ne. Malam Sani, a manzon Allah sallama ya karantar da shi yadda ake yin sallah da kuma yadda ake yin sahu. Ana yin sahu, ana haɗa diddige da diddige, ana haɗa yatsa ɗan yatsa da ɗan yatsa, a kuma fuskantar da su suka fuskanci alƙibla. Sannan a cikin Bukhari har ma babi ne cewa babin haɗa gwiwa da gwiwa ma, da kafaɗa da kafaɗa. Haka manzon Allah sallama yake cewa ku sahu ku daidaita. Har manzon Allah sallama yake faɗa cewa rashin sahu yana daga cikin abin da zai iya kawo wa saɓani tsakanin mutane. Kaga ana zaune masallaci ɗaya, ana sallah masallaci ɗaya, amma kuma wato kawai dai ana haɗuwa a sallar ne, amma zukatan suna rabe da juna, ko kuma haka kawai kowa ya sun yi baran-baran. To yana daga cikin abin da ke kawo wa rashin saɓani a cikin al'umma, rashin tsawar da tsayar da sahu. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ko ku tsaya da sahu ko kuma in kun ƙi yin haka, Allah ya saba tsakanin zukatanku. Wallahu ta'ala alam.
Na ɗan sa waya a ciki sai yanzu na gani.
To assalamu alaikum. To wannan na ga bai shirya ba ko bai san mun ɗauka ba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, a gurguje.
Yawa, barkan ku da dare, muna fata alheri kuma.
Malam ya gode.
Yawa, Umar Jambu Kobi.
Na'am, me tambayar ka Umar?
Yawa, ƙara haske ne nake so ba matasan mu yanzu zaka ji suna cewa ko da akan gaskiya ne zaka ji mutum ya ce in ba haka ba Allah ya tsine masa. To da yara da manya gaskiya hakan yana faruwa a cikin garin Bauchi, ya kamata a ɗan jawo hankalinsu.
A to wannan ai ba ga cikin garin Bauchi ba, wannan wata matsala ce wacce ta zama ruwan dare da ma duniya. A rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala ne, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su san Allah ba ne ba, ba su girmama Allah ba ne ba. In mutumin da ya san Allah bayan da zai kira wa kansa ruwa kamar haka ya ce Allah ya tsine masa. Inda ya san ma'anar tsinuwa ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi samun rahamarsa, Allah ya nisantar da shi daga aljanna, Allah ya nisantar da shi duk wani abin da yake rangwame. Kaga in za a yi wasa bai kamata a yi wasa kusa da wuta ba, a yi dai wasa can a nesa. In za a yi irin wannan lafaza a yi da wani ba da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi na sa na ce masu irin wannan lafazin ba san Allah ba, ba su iya san girman Allah ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki. Malama masani, saboda haka yin hakan kuskure ne. Ya kamata mutane wato kada su dinga yawan rantsa-rantsa ma, ba ma maganar kirawa kansu a tsinuwa ba. Allah ce wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Ba a so a ringa biyan mutum mai yawan rantsuwa, aibu ne. In akan yi rantsuwa ne in akwai buƙatar tabbatar da abu ko ƙarfafa zance, amma ba wai haka kawai akan yi rantsuwa don morewa da jin daɗi ko don daɗin zance ba. A kula idan shi yasa idan mutum ya yi rantsuwa a dole sai kuma ya aikata wannan abun, dole sai ya yi kafara, ya yi abun da za a kankare masa wannan rantsuwar da ya yi. Hakan nan wanda kuma ya kira kansa la'ana, kaga ba abin da za a yi a ce Za a kankare masa, domin shi yau kansa addu'a.
Yanzu dabba ma fa akar makalla kace manzo Allah ya ce a sun ce.
To balle kuma mutum ya yi wa kansa.
Allah ya saka.
Amin ya Allah.
Duka duka shirin kenan. Ga waɗanda ba su samu sauraron mutum daga farko har ƙarshe ba, ku garzaya shafinmu na Facebook mai suna Ibrahim Disina, yana nan za ku iya kalla tun daga farko har ƙarshe. Yanzu kan a madadin dukkanin tawagar da suka taimaka shirin ya kammala, musamman Usman Muhammad Gombiyo da Umar Sani Yakubu, Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu haɗu wani makon ta cikin sabon shirin Matambayi Baya Ɓata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.